Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wasu manyan baƙi a cikin wannan shiri na wannan mako. Daga hannun dama na akwai babban mai ba gwamna shawara kan harkokin yada labaru da al'amuran yau da kullum a jihar Kano a tarayyar Najeriya, Alhaji Ahmed, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Salamu alaikum, Malam Musbahu.
Daga nan ɓangare na kuma akwai mai ba gwamna shawara kan harkokin Hizba, Alhaji Mujittafa Rabiu.
Baban Usama.
Baban Husama, wanda kuma shi ya ziyarce mu a cikin wannan shiri tare da babban mai ba gwamna shawara a kan harkokin yada labaru. To, makasudin wannan shiri zai tattauna ne akan manufofi da kuma ƙudure-ƙudure na wannan gwamnati ta wato mai girma Khadimul Islam, gwamnan jihar Kano. To, idan muka dawo ɓangaren shi mai ba gwamnan shawara kan harkokin yada labaru, kuke da masaniya akan harkokin shige da fice akan al'amuran ayyuka. A me wannan gwamnatin ta ƙudura kuma wane kadi take ciki wajen ganin cewa a takan ziyarce-ziyarce da kuma wasu ayyuka musamman a nan cikin jihar Kano?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, Malam Musbahu, mai girma gwamna Kadimul Islama, zababben gwamnan jihar Kano, wato ya ciri tuta a tarayyar Najeriya ɓangare biyu, da ɓangaren aikin gudanarwa da ɓangaren kyautata mu'amala ga al'umma. Duka zan yi maka sharhi a taƙaice. Na farko, shi kaɗai ne gwamnan da aka samu yau a Najeriya yake gudanar da aikin da gwamnoni ma sha'awarsa suke, mamakinsa suke wajen yadda yake gudanar da ayyuka. Misali, shi ne gwamnan da ya zo ya ce zai ɗora a kan ayyuka na mutane biyu, da babansa da kakansa. Wato babansa shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kakansa shine Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano kuma sanata a yanzu. In ka duba, al'umma za su yarda da ni. Wannan ina faɗa ne saboda yanzu duniya ce take kallon mu don ta yi koyi da gwamnan mu Kadimul Islama. Na farko da ya ce zai ɗora, ya tarar da ayyuka wanda tsohon gwamna, wato kakansa Malam Ibrahim Shekarau, ya yi. Musamman akwai ayyuka guda biyu wanda gwamna wannan lokaci Sardaunan Kano ya so ya kammala ba su yi ba, shine da asibitin Zuro da na Giginyu. Shi Allah da ikonsa ya kammala su, yanzu suna nan ana ci gaba da amfanar su. Na biyu, wato babansa wanda suka yi gwamnati tare kenan, ya masa mataimaki, shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya tarar akwai ayyukan da ba a kammala ba, musamman underpass ɗin Gadon Kaya da ta wato Kabuga.
Da kuma makekiyar flyover nan ta Triumph. Allah cikin ikonsa Kadimul Islamu ya tsaya tsayin daka ya kammala duk waɗannan aikace-aikace guda uku. Sannan bayan ya kammala ya fito da nasa, wanda kuma duk ya fi nasu, domin in ka duba shine ya gudanar da makekiyar gadar da babu ita, wadda yake ta titin Madobi, wato hanyar tsohon shi gwamna, wato babansa kenan, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Na'am. Kana nufin ayyukan duk da shi ya bari
wanda ya yi sababbi, bayan ya kammala waɗanda ya gada, to kuma ya fito da sababbi. Wannan yana daga cikin sababbin da na fara gaya maka. Ya yi wadda take a titin Madobi, wanda hanya ce ta tsohon wato gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya yi wata a Dangi, makekiya ce babu ita, ya kirkire ta kuma ya kammala ta. Ya yi a titin shi kansa shugaban ƙasa, wato titin Katsina wanda yake a Rijiyar Lemo a Ƙofar Ruwa, an zo an yi ta makekiya underpass kuma flyover. Sannan ya zo ya yi wata a ƙaramar hukumar Birni, wato municipal, wadda aka sa wa Sheikh Jafar, Sheikh Nasir, Sheikh Karifin Layi, Sheikh Nasiru Kabara. Ita ma sabuwa ce, babu ita. Yanzu in ka tafi Kantin Kwari ma akwai wata makekiya tana nan, ita ma an kusa kammala ta. To kaɗan daga cikin aikace-aikace, ina tabbatar maka duk faɗin Najeriya kakaf babu gwamnan da ya samu nasarar gudanar da wannan aikace-aikacen. Kuma kar ka manta da abubuwa guda biyu da muka keto. Na farko, matsalar man fetur ya faɗi, babu daraja, ana sai da shi da daraja yadda kuɗi suke samuwa a faɗin tarayya, aka dawo babu daraja. Ga kuma corona wadda ta zo ta lalata duk wani abu na ci gaba a faɗin Najeriya. Kuma Kadimul Islama, gwamnan jihar Kano, ya zo ana bashi abin da ya shafi gidan daga federal government miliyan 3,000, miliyan 4,000, shi kuma yana biyan albashi na miliyan 10,000, miliyan 10,000 da wani abu. To kaga idan aka baka da albashi kawai ba za ka iya ko tsinke ba za ka iya saya ba. Amma ya zo ya biya wannan albashin duk wata, shine wanda bai taba hada albashin wata biyu lokaci ɗaya ba. Sannan kuma ya zo ya gudanar da waɗannan aikace.
Sai ka faɗi gadoji da sauran ayyuka da aka gudanar da su, kusan matsalar talaka kuma ba ga hanyoyi kawai ta tsaya ba.
To ɓangaren kyautata mu'amala, gwamna ko tafiya yake da convoy da jiniya, in ya ga wasu mutane a zaune ana zaman makoki sai ya tsaya ya yi addu'a, ya kawo ihsani. Kuma kwanan nan muka samu ibtila'i na jirgin ruwa da ya nutse a Bagwai. Wannan jirgin ruwan sakamakon nutsewarsa mutum 40 ne suka rasa rayukansu. Kadimul Islamu ya zo na farko nan da nan ya kwamiti, ya ce ma aka fara aje motocin Kano Line, aka ce su daina hawa jirgin kwale-kwalen, wannan motocin su riƙa kai mutanen yankin duk inda za su je kyauta. Ka fahimta? To bayan ya yi wannan ya ce kuma ai maza a so musu jirage na zamani. Sannan ya ce a mai da hukumar ta zama a daina overload, domin wannan shine karo na biyu da aka samu babban haɗari irin wannan. Yadda za su riƙa kula, ya zama hukuma ce wadda za a riƙa yawwa, a daina ɗora abin da yake yayi nauyi don a ci gaba da rasa rayuka. Ya ce baya so a dakatar da wannan. Da ya zo sai ya ce to duk wanda ya rasu a kyautata masa, a ba iyalansa da ya bari, a ba su shinkafa buhu 2, gero buhu 2, masara buhu 2, dawa buhu 2, sukari buhu 1, gishiri buhu 1, kaga 10 kenan. To kowane idan mutum 5 ne a gida sai an ba da buhu 50, kuma duk mutum ɗaya da 200,000. Sannan duk wanda ya ji rauni ma shi ma a bashi wannan naira 200,000, a bashi adadin wannan abincin. Waɗanda suka ji rauni haka aka ba su kowa 200,000 da kuma wannan kayan abincin buhu 10. Amma take mutane 40 ɗin nan sai da aka ba su naira miliyan 8.
To
Najeriya in ka duba waye zai haɗa biyu, ido ya gani, hannu ya taɓa, kuma hanta ta jiku, ga aikin raya ƙasa ga kuma taimaka al'umma.
To mun gode Alhaji Ahmed Shadatima, a babban mai ba gwamna shawara akan harkokin yaɗa labaru da al'amuran yau da kullum. Idan muka jiyo ta ɓangaren jami'in Hizba, wato hukuma ce wadda ita ce ke kawo wato daidaituwa da kuma wato rage wato insecurity ko kuma matsaloli na tsaro, musamman da kuma batance-batance da al'umma ke yi a jihar Kano, wadda kuma babu Wata jiha a faɗin Najeriya wadda ta yi nasabi da wannan aiki da wannan hukuma ke yi, wadda kuma aikin yana shiga al'umma. To a aikin Hizba kamar yadda ake gudanar da shi, wa'yansu da dama daga cikin mutane sukan kai koke a wuraren da kuke da sansanin ofishi a wurin, sannan kuma ƙudure-ƙudure na biyowa bisanin an yanke hukunci. A ya hukunci na hukumar ita Hizba yake kasancewa a game da al'umma?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kamar inda ka nemi ƙarin bayani game da hukumar Hizba, ita Hizba a takaicen takaicewa ta samo asali ne daga amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake dabbakawa. Amma abin da ya kawo hasken har a Hizba a jihar Kano shine, in al'umma ba su manta ba, misalan wajen 2000 da abin nan wannan 1999 zuwa ƙarshen ta 2020 aka kaddamar da shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Wannan jihohi suka dosana, kuma aka yi ta ƙoƙari, Neja ta yi, har daga ƙarshe jihar Kano ta yi ita ma ta amsa ta ƙaddamar da shari'ar musulunci lokacin tsohon gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. An fara ta da mutum 250 wanda ya ɗauke su a matsayin za a fara biyan su albashi casual. Lokaci ya zo gwamnatinsa ta buce, Malam Ibrahim Shekarau ya zo. Da Malam Ibrahim Shekarau ya zo a wannan gwamnatin tasa shine ya ɗau mutum 10,000, wanda har yanzu su ne ba a raga ba kuma ba a ƙara ba, ake biyan su albashi, wanda ni ina cikin su har yanzu. Kuma na zo na tsinci kaina a mai babban mai ba gwamna shawara a hukuma ta Hisba. Kamar inda ka sani da dama ana cewa Kano ko da mai ka zo an fika. Kaga na ga maka ga ta inda aka samu asalin aka dosana shine Zamfara. Amma ina mai tabbatar maka, kamar yadda ka faɗa, duk faɗin Najeriya ba mu san dai wata jiha da ta hukumar Hizba ta tsaya take da mutum 10,000 ba kamar jihar Kano. Kuma duk gwamnatoci da suka zo, har shi Malam Ibrahim Shekarau ɗin, kaga ya iya nasu ƙoƙari, ya shekara 8 ya tafi. Kuma shi ma da wanda ya gade shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da dawa ta nuwarsa ta biyu, shi ma a lokacin sa ya sama mata shugaba wanda shi ne Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda kuma yana jin tunatarwarsa, shi ma ya zo yi shekara 8 bata buce ba. Haka kuma yanzu ɗin nan aka zo ana da Dr. Haruna Ibn Sina, wanda shi yanzu ya shiga shekara ta uku, ana haran ta huɗu. Kuma duk wannan Hizba tana nan. Kuma kamar inda ka faɗa, ita Hizba ɓangarori ce, duniya ce. Akwai abubuwan da za a kai wa hukumomi wanda za su ce su da kansu a kawo hukumar Hizba, saboda innan da aka zo ake warwarewa. Ka san dan adam yana da rashin fahimta. Wani da ka kai shi gurin yan sanda sai a ringa gurin yan sanda ya kai shi, amma kana kawowa Hizba, wannan kalma ta cewa amru bil ma'ruf, sai kaga zuciyar mutum ta yi sanyi tun ma kafin ya shigo gate din mu, sai kaga zuciyar ya samu gamsuwa, kuma duk abin da aka gaya masa Allah da Annabi ya sai kaga ya amince. An sha kaga wani kes din an ce an fi shekara 30, amma ana kawo hukumar Hizba sai kaga cikin ikon Allah sai kaga mun warware shi, kuma mutum yana godiya yana kuma yabo. Yanzu kwanan nan akwai kes da ya shigo ta ɓangare na, aka zo aka fara zama, aka gayyaci mijinta, ta faɗi inda mijin yake da sauransu, aka zo aka zauna. Wallahi na mai tabbatar da aka zauna cewa ita ta ƙara zama da shi bayan an mata nasiha, shi ma an masa nasiha, yi ƙoƙarin duk abin da yake mata ya daina. Muka ce to yan uwan mata, ba ma yan Hizban mu ne wanda suke cikakku ba, akwai Hizba Marshal da muka kirkira, a cikin su mutum biyu masu neman ƙwarewa aiki, aka ce ku ja hannunta, shine amfanin zaman ku a nan inda ake sulhu, ku je ku yi mata nasiha. Wallahi ana mai tabbatar mata sai gashi ta dawo an haɗa auren. Da kanta ta kira ni take cewa muna fa godiya, auren ya zub da mutuwa. Haka zaka ga wani yana shaye-shaye a gida, an rasa inda za a yi da shi. In ka kai shi gurin wani horo sai ka wani ma ya daɗa a kan garewa, amma za a kawo shi hukumar Hizba sai ka ga an masa nasiha, ka ji tsoron Allah, mu dan tsaye da shi kwana 2, kwana 3, sati ɗaya, sai ka ga ya dawo yana sallah. Tun a cikin hukumar Hizba ya fara yin sallah. To saboda haka a wannan gwamnati ta Khadimul Islami, Hizba ya kula da ita, ba a samu kuma wani tasgaro ba. Kwanan da muka kaddamar da hukumar Hizba da muka yi, wanda sai da muka yi activities na wajen kwana 3 zuwa 4.
Wato rana tata.
Rana ta ce. Kuma muna sa duk shekara idan ta zo a wannan watan na September za a ringa yin wannan rana ta Hizba. A ranar farko shine muka motsa jiki, sai da muka yi tafiya kilomita 9. Wannan mun je daga hukumar Hizba an bi ta Dan Agundi, muka je fada mai martaba sarki. Daga nan fada mai martaba sarki aka tarbe mu, muka yi bayanai sosai na mun kawo wannan lokaci cikin Hizba tana hayyacinta. Sannan muka fice fadar mai girma gwamna, nan ma aka je ƙarƙashin kwamishinan sa na harkokin addini da Tamama Tayar Baban Impossible da mai ba shawara Ali Babu a gama lafiya, da waɗansu dai shugabanni wanda aka wakilto suka tarbi tawagar tamu. Nan ma muka gama, sannan muka ja ayari sai da muka tafiya kilomita 9, sannan muka dawo hukumar Hizba.
Duk kuma a lokacin a wannan ranar duk 44 local government ɗin mu mun umarci su ma su je gidan hakimi, sannan su je gurin fada ciyama, sannan kuma su yi wannan. Wara ta biyu shine aka ware a je a ziyarci makabartu. Bayan makabartu kuma a je asibitoci da gidajen marayu da gidajen masu yoyon fitsari. Duk kuma kowane an ware wani abu wanda za a je a yi musu na ihsani, wanda ko kayan abinci ko kuɗi in buƙata ce ta kuɗi wacce za a ba su, su ma su san Hisba yau tana wata rana. Bayan ayi wannan sannan aka zo aka yi gagarumin taro, shine wanda mai girma gwamna ya halarci wannan guri din. A wannan guri din kuma mai girma gwamna an karanta masa ƙudurruka, ya ga 'yan Hisba a cikin hayyacinsa, dama ya yi musu yunifon sabo shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya zo. Duk mutum 10,000 nan sai da yi wa kowa ba kwandala kowa, aka yi masa sabon takalmi, wando da riga da hula da duk wani abu da zaka gani na ɗamara, sai da aka yi wa kowa, kowa ya fita da shi wannan filin taron. Kai ka ce wata rana ce wacce aka zo ana yi ta annashuwa, ranar sallah ce. To saboda haka Hisba a wannan gwamnati Khadimul Islam ya riƙa ta 100% kamar inda gononi yan uwansa wanda suka gabata suka to bata mutu a hannunsa ba, sai ma ta goma shi da ta samu. Kuma za a ga cewar giya tana shigowa jihar Kano ana kama ta. Ai an yi kundi ne a constitution din jihar Kano, majalisa ta yi doka shigo da giya haramun ne a jihar Kano.
Jihar Kano.
In tana titin Katsina wannan babu ruwan, amma tana shigowa ta hauro Tsanyawa ta shigo Kano to doka ne. Tana baro hanyar Zaria ta shigo nan kwana Dangora ta shigo dokar mu. Tana barowa nan wajen ta kai ta baro iyakar wajen Jiga da abin nan doka ne. Tana fitowa daga wannan wajen titin Kazaure nan ma ta shigo wajen Kunci doka ne, za mu kama ta.
Ikon Allah.
Idan kuma mun kama ta shine abin da yake a cikin doka, da motar da direban za mu kai su kotu, kotu kuma in ta yanke hukunci za mu dawo hukumar Hisba ta ci su tara, sannan a sauke hukumar giya, sannan muna tara su ne ana samun wata rana da mai girma gwamna yake jagoranta mu je can a fasata. Yawwa.
To mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa. To akasarin jihar Kano, Kano ta Dabo kamar yadda kuka ce tumbin giwa, kuma al'ummar da ke cikin Kano tana da yawa. Ya kuke shawo kan matsalolin al'umma na jihar Kano?
To al'umma ta jihar Kano ba abin da mu ce musu sai godiya. Shi yasa ma Hizba ta daɗe. Inda ba sa jin daɗin Hizba da watarin ƙungiya za su yi su zo kawai in mai waye gari sun ƙone gurin. Amma tun da aka fara Hizba mu samu haka ba. Kuma ina mai tabbata a shimfiɗar da ne na bayani, duk mutumin da aka ce masa hukumar Hizba aka ga zuciyarsa ta saraya, mutum da kansa zai ce a kai ni hukumar Hizba. Ban san za mu yi wannan hirar ba. Jiya akwai wanda aka kira ni aka ce mutum ne matar yarsa ta yi aure, ta zo gida, dama baya son aka yi auren sai da hukumar Hizba ta shiga sannan aka ɗaura auren. To yanzu ta zo gida shine ce ba ta koma gidan mijin ba. Aka taɓa na waya aka ce a zo gidan Hizba ɗin. Da aka zo aka ce ai jin ma za a zo gidan Hizba, ya ma ji nasiha ta koma gidansu. Wannan matsayin hukumar Hizba kenan. Tunda hukumar Hizba kowa ya san wata hukuma ce tasa, in dai haka musulmi ne taka. Kuma abin da zai baka misali, arna ma suna kawo mas'ala ɗinsu wanda ba musulmi ba hukumar Hizba. Akwai wata rana ba na mantawa, lokacin da ciyama ɗan Bebeji wanda wannan ya gada, haka kurin aka waye gari ya rasu. Na tafi ta'aziyarsa, wallahi ba na manta, na yi ta hanyar Madobi sai ga waya, wani lauya ne imin waya yake cewa ga wani kes, wani kirista ne yake so za a yi masa wani abu na kuɗi, shi ya ce ba inda ya aminta a kai shi sai Hizba. Saboda haka gobe kana ofis, sai ai babu magana gobe, kawai yanzu ka je Hizba, zan yi wa DCG Special Service waya, yana nan ya ce zai jira ka. Haka ko aka yi a yammacin nan izo gidan hukumar Hizba, saboda jin daɗin wanda ba musulmi ba ya gamsu Hizba za ta yi masa adalci. Ina fata ka gane. To su kansu za su ajiye kuɗi a gurinmu, za kuma su kawo wani matsala wacce take ta danganci ta rayuwarsu, su zo kuma Hizba ta warware musu. Saboda haka wata hukumar Hizba wata abu ne wanda Allah ya kawo shi, wanda mutanen Kano suna jin daɗi. Inda da akwai wani abu wanda za a iya yi sama da Hizba, to mutanen Kano za su yi maraba da shi kuma za su karɓe shi, domin sun ga alkhairin da Hizba ta haifar musu.
Na'am, to mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To SA, mun dawo kanka. Idan muka dawo kan wato abubuwan da ka zayyana, musamman da abubuwa na zahiri wanda aka gani a aikace, idan aka yi magana al'umma da yadda suke ciki yanzu, daga matsala ta tsaro sai rashin lafiya, a wace matsaya ake ciki wajen gudanar da samar da lafiya a yankin Kano?
To ɓangaren lafiya, wato jihar Kano kowane ɓangare in ka tuntuɓi Kadimul Islama za ga an ciri tuta a wannan ɓangaren. Don yanzu magana da kake ma da jiya da shekaran jiya da yau ana ta ƙara training ɗin sababbin da aka ɗauka a ɓangaren lafiya ƙarƙashin Dr. Nasiru Kabo, wanda shine Director General na Health Service Management Board. To a ɓangaren lafiya kai har corona ma da ta zo, da aka zo ana magana corona, Khadimul Islamu shine ya tanaji guraren da Ba kowace jiha ta samu rabin wannan guraren ba. A Kwanar Dawaki aka ƙayata gurare, shirin kota kwanan, aka sai motoci, aka sai kayan gwaji, aka sai komai, yadda aka tsaya tsayin daka saboda cunkoso irin na Kano. Amma alhamdulillahi, kaga abin yadda aka yi ta mace-mace a Kano, an samu koma baya sosai. Kullum sai dai ka ji an ce mutum kaza sun warke. Karota hukuma ce wadda aka samar da ita domin ta kula da yadda ake tuƙi. Ita ma kamar 'yar uwar Hizba ce ko kuma mai taimaka a Hizba, domin yanzu ana tsoronta a jihar Kano fiye da hukumar 'yan sanda, domin da ka yi mata laifi gwara ka yi wa ɗan sanda laifi, saboda tara za a cika, kuma dole sai ka biya tare za a kai motar ka. Wannan kenan. Ga ɓangaren hukumar haraji, ita ma ɓangaren Abdulrazak, yadda ake ta ƙoƙari. Ɗazun nake gaya maka muna biyan albashi miliyan 10,000. To wannan harajin da ake ɗan tattarawa, shi Kadimul Islamu gwamnan Kano ya ce a riƙa tara shi don a mai da hankali wajen yin manya-manyan ayyuka. Saboda haka kaga wannan abu ne wanda abin sha'awa. Mutanen jihar Kano za mu ƙara kira a tare da su su ci gaba da biyan haraji, domin in ka ɗauki wasu jihohi irin su Lagos, za ga Kano ba a ba da haraji. Da Kano za a biya haraji yadda dokarsa da ka'idarsa take, wallahi za a iya biyan albashi a ɓangaren haraji. Wannan miliyan 10,000 sai a tara ta a wata ɗaya. Amma saboda dimokuraɗiyya da muke ciki, kuma ka san ba inda ake siyasa irin jihar Kano, da ka bara sai a ce siyasa, an yi kaza, an yi kaza, sai a kama. Duk wannan kyautatawar ba kowa ne yake kallanta ba, domin gwamna ba noma yake ba ko kasuwanci da zai samu kuɗi. Da kuɗin da abin da aka samu daga gwamnatin tarayya da harajin nan su ake kukkullawa ake samu. Kuma akwai wani abin sha'awa, tun da Kadimul Islamu ya zama gwamnan jihar Kano, jihar Kano bata taba hada albashin wata biyu ba. Duk wata sai an yi albashi, duk rintsi zai shiga ya fita sai an yi wannan albashin. Muna jin wasu jihohin wanda akalla za ka ji ma akwai waɗanda suka yi wata 9, 8, har zanga-zanga an yi a wata jiha, gwamnan ma ya sa aka harbi ma'aikatu shugabannin zanga-zangar. Amma jihar Kano ba a taɓa yin haka ba. Kuma tun da ya shigo ake ɗaukar mutane aiki a kowace hukumar rabano ta ɗauka, hukumar lafiya ta ɗauka, kowane ɓangare. Hukumar Hizba ɗin nan da an rasa gurbi za a ciki, hukumar Karota da an cika, da an rasa gurbi za a cike, kuma ana ta ɗaukar wasu kowane ɓangare. Haka gwamnati Kadimul Islamu aka tsaya tsayin daka, ka fahimta, wajen abun nan. Mu yanzu abin da ma muka sa gaba ba magana ake ta aikace-aikace ba, domin duk wani ɗan jihar Kano ya zama mai faɗar aikin Dr. Abdullahi Umar Ganduje saboda ƙoƙari. A maganar siyasa muke so mu fito da wani tsari wanda babu kamarsa na cewar shugabanninmu, gwamnoninmu, gwamna Malam Ibrahim Shekarau, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, fatanmu da burinmu yanzu su dunkule waje ɗaya saboda a ceto Najeriya daga cikin halin
la ilaha. Adawa za su bari su haɗa gwiwa?
To 'yan adawa su waye 'yan adawa? Ai shi shugaba idan to ai mabiyan shi ne, mu ne mabiyan, mu ne dama masu ziga su, mu ne za mu ce kar ai kaza, mu ne za mu ce sai ka ga bayan wani, mu ne za mu ce a take wani. To shikenan sai muka haɗu muka haɗa kai. Yanzu ai kaga shi kansa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi hira da BBC, ya ce wannan musifar ba magana ce ta PDP ko APC ba, a zo a haɗa kai a ceci Najeriya. Kuma Kano ce kawai take da 'yan siyasa zakakurai, domin duk wanda ya gwamna a Kano, Kano tumbin giwa wanda ta haɗa duk wani Balarabe, ɗan Ghana, ɗan Burkina Faso, ɗan duk wani ɗan Nijar, ka fahimta?
Ɗan yankunan da duk Afirka.
Ko duk Afirka akwai su a Kano, sun yi sansani kuma sun hayayyafa kuma sun zama 'yan Kano. Ai shine ma tumbin giwan. To wanda ya gwamna a Kano, ina tabbatar maka in ya karɓi Najeriya sai ya ganta da sauƙi. Yanzu abin nan halin da Kadimul Islamu ya tsinci kansa a jihar Kano, da shugaban ƙasa ne Muhammadu Buhari, wallahi ba zai iya ba. Domin mun san akwai lokutan da wallahi sai ya tafi asusunsa da na 'yan uwa da na waye ya kukkulla ya biya bashi. To wanda ya zo ya ce bashi da ko miliyan 1, ta ya zai biya maka albashi? Kuma Kadimul Islama har yanzu shine duk abin da ya taso Za ka ga ya tsaya tsayin daka wajen kyautatawa al'ummarsa. Saboda haka, wato abin da zai baka sha'awa, Malam Musubawu, idan aka ce an samu wannan haɗin kan wannan jihohin da muke da su a kewaye, suka kewaye jihar Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto, Kebbi, Kaduna, waɗannan mutane uku, kowane gwamna akwai wanda yake jin maganarsa a cikin waɗannan mutum uku. Na Jigawa za a ga akwai wanda yake jin maganarsa a cikin tsakanin Kwankwaso da Shekarau da Ganduje. Haka na Kaduna akwai wanda yake jin maganarsa, haka na Sokoto. Wato akwai wani kudiri da Kadimul Islama.
Kana ga cewa wannan zai ja haɗin gwiwa a dukkan sassan
Kwarai kuwa, akwai wani kudiri da shi gwamna Kadimul Islama ya yi na cewa lokacin da zaɓe ya zo, ya ce za mu ba wa Buhari ƙuri'a miliyan 5. Ina tabbatar maka in suka haɗe su uku ɗin nan, sai mun samu ƙuri'a miliyan 6 ko 7 a jihar Kano. Kuma waɗannan jihohin da suke kewaye da mu, da suka shafi Kaduna, Sokoto, Katsina, Jigawa, Zamfara, waɗannan jihohin a nan sai mun tatso ƙuri'a da ta kai kusan miliyan 7 ko 8. Idan muka haɗa, aƙalla ƙuri'a miliyan 15 za mu haɗa a iya munan tsokin arewa. To duk wanda muka ɗauka mataimaki ɓangaren Yarabawa ne ko Inyamurai, to shi kuma abin da zai ɗan tatso mana ya ishe mu a kafa sabuwar gwamnati. Abin da zan baka misali, lokacin da Ghana ta shiga cikin yanayi mara kyau irin shigen wannan yanayin da muka shiga, da aka zo aka yi abin da aka yi, aka samar da ingantaccen shugabanci. Da in ka ga mai tallar biredi a tasa, ɗan Ghana ne. In ka ga mutum rungume da keken ɗinki a kafaɗa, ɗan Ghana ne. Da su da matansu duk sun kaɗo Najeriya, ba jihar da ba su je suka yi sansani ba. Da aka samu kyakkyawan shugabanci a Ghana, yau murna ma kake ɗanka ka biya masa karatu ya tafi Ghana. Ghana ta tsaya da kafafuwanta. To haka muke so mu ma a wayi gari Najeriya mu ta dawo cikin hayyacinta da mutuncinta da albarkacinta, yadda kowa zai riƙa sha'awa ya zo. Amma wannan ba za ta samu ba in ba manyan 'yan siyasa mu gwaraza mutum uku ɗin nan, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islama. Idan suka zo suka haɗu, ina tabbatar maka za a fitar da alƙiblar da za ta zama mafita a Najeriya. Hatta su gwamnonin sun fi ni sanin abin da nake faɗa, domin sun tabbata in aka yi wannan to za a samu nasara, Malam Musubawu.
To mun gode, Alhaji Ahmad Shettima, babban mai ba gwamna shawara akan harkokin yaɗa labaru da al'amuran yau da kullum na jihar Kano. To a gurguje, a ranka daɗe musu, ka yi kira musamman ga al'ummar Najeriya da kuma musamman a mazauna Kano.
Na'am, abin da nake so da al'ummar Najeriya ko ma Afirka, tun da wannan kafa taku kun ce tana ɗauke da jihohi, ƙasashe 54, to kaga duk a wannan ƙasashe na yi imani musulmi su ne majority. To kiran ba zan takaita shi iya Najeriya ba, ko in ce Kano nasu kaina. Ina kira da duk wayannan ƙasa duniya da su yi koyi da Hisba, su kafa hukumar Hisba saboda alkhairinta. Mu alkhairin hukumar Hisba shi ya janyo duk rigingimun nan da ake da wannan sace-sacen da ake. Kano ita ce take da attajirai, take da kowa wanda ya isa, amma bai shigo Kano ba sakamakon tsaida hukuncin Ubangiji da aka yi. Dama duk lokacin da kuka tsaida hukuncin Ubangiji, mazala ce ya fi a muku ruwa mamako na kwana 40 wannan albarkar. To inda za a tsaida haddin Ubangiji, wannan giyar da ake kama a fasa, zan iya kama suna a wannan, mun kai wa dan babban attajiri Amir Dan Tata wanda ake kira Alai Taju, yake cewa sakamakon aikin da hukumar Hizba kuke yi, yace da in mutum zai kashe naira 100,000 shigo da giya, yanzu sai ya kashe miliyan 1 wajen inda dole sai ya yi smuggle ɗinta, duk ta inda ya bullo za a kama shi, sai ya kashe miliyan 1 kafin shigo da ita. To kaga wannan sakamakon aiki da ake kenan. Kuma kwanan nan 'yan majalisa na Katsina suka shigo jihar Kano, suka zo majalisar mu ta Kano, aka rako su hukumar Hizba, su ma ya za a yi su kafa hukumar Hizba. Kaga wannan kirayen da ne yanzu jihohi sun fara, kaga ita ce makociyar mu in ka fita nan abin nan. To suka shigo da shugaban majalisar su da kowa, da speaker da deputy speaker da majority leader, gaba ɗaya majalisar suka zo hukumar Hizba. Muka gaya musu, muka ba su kundi na wanda kafa Hizba da wannan majalisa ta sahali, sannan muka kewaya da su hukumar Hizba, kowane ofis suka ga inda muke tafi da aikinmu. To muna kira da dukkan jihohi su kafa, kuma kar wani ya ɗauka idan ya kafa Hizba za ta zama kishiya ga hukumomin tsaro. Ban manta da muka kai wa wannan kwamishinan 'yan sanda na yanzu na jihar Kano, wanda ake ce masa, ake masa take da Kowa Naka, yake cewa ai shi ya so ya fara zuwa hukumar Hizba, amma sai gashi mu mun zo.
Bayan mun zo kuma ba a wata ɗaya ba, shi ba shirya ziyara ya kawo mana. Kamar abin da ɗan uwana Alhaji Amar Gida Amar Satima yake faɗe, hukumar Karota muna aiki kafaɗa da kafaɗa da ita. Idan suka kama giya, sukan yi min waya musamman ni, ko kuma su kawo mana Hisba ta hannun SSA ɗinsu wanda ake kiransa Ziko. Shi tsohon ciyaman ne na ƙaramar hukumar Kumbotso, shi ne shi ma mai ba gwamna shawara a hukumar Karota. Zai mun waya ya ce ga Hisba mun kama katan kaza. Kuma kwanan nan akwai abin da ya faru, duniya ta ji, wanda mutanen mu sun shiga cikin Sabon Gari ƙoƙarin kamo giya, saboda mun ji labarin yaran mu irin wanda suke bajarewa da zammar sun zo wani abu Kano, sun je suna sansani a rage giya a basu su sha. Hukumar Hizba ta yi ƙoƙari ta je ta gaya ake wannan abun, har sun yi ƙoƙarin sun ɗan kamo giyar, sai kuma waɗannan dai yara ɗin sai suka farma mutanenmu. Bayan mun fito da awa 2 ko sai kuma suka tsaro ƙone ƙone, sai aka ranga Hizba ne. To duk wani jami'in tsaro ya san Hizba ta gama da wajen awa 2 ba. To kuma a wani bizar baka shawara, abin da ya sa na koro bayanin, kowa ya ji labarin Dr. Baffa Babba Dan Agundi, shi MD na hukumar Karota, ya ce duk motocin da Hizba aka yi mana lalata mana, zai ɗau nauyi zai gyara mana. Da duk wani mara lafiya, mutum biyu ne dama da aka yi masa rauni, shi ma Baffa Babba Dan Agundi, MD na hukumar Karota, zai gyara. Kaga wannan ɗaya daga cikin abin da mutane suka fahimci mecece Hizba. Na kawo maka alaƙar mu da police da abin da kwamishinan 'yan sanda ya faɗa, gashi na kawo maka alaƙar mu da Karota. Sannan lokacin da zamu yi Hizba Marshal, ina cikin kwamitin ni da aka naɗa mabu hukumomi ya aka yi suka yi hukumomin su na sa kai, tunda ƙasar road safety su ma suna da 'yan sa kai, su ne da aka gansa a wiki yana aka sun sa 'yan falmarin haka akan titi sun canji ma'aikata. To na mun da ni aka je road safety, sun faɗi inda suka yaba wa Hizba. Sannan da ni aka je hukumar 'yan sanda, muka samu DCP, shine Balaraba Ƙofar Na'isa, shi aka ba mu ya zauna a yi adiresin ɗinmu. Sannan muka tashi muka je gurin shi Baffa ɗin, kowannen sa yana faɗa cewar kafin ku zo ga irin kallon da Hizba take rage mana wayansu ayyuka a hukumar mu. Saboda haka ina kira da wayannan ƙasashe da ka lissafa, ku yi ƙoƙari ku kafa hukumar Hizba, za ku ga amfaninta, za ku ga kuma natija, kuma za ku zauna lafiya, kuma duk wani abu na kaka na kayi kafin hukumomin tsaro su yunkura, Hizba ta burkushe muku shi.
To mun gode ƙwarai da gaske a manyan bakinmu na wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin manyan bakinmu da kuma dukkan wanda ya tama shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Ruwa mutane da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa, kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa.